Idan mace tana son ka, za ta yi creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita, za ta ringa baka haushi. Of course, idan mace tana son ka, za ta ringa baka haushi. Za ta ringa baka haushi ta gane ya kake jin haushi, me yake baka haushi. Because duk mutumin da yake da saurin jin haushi, ana da saurin controlling ɗin shi. A happy man can never be controlled. Duk mutumin da yake cikin farin ciki, you understand, ba abun haushi, abu kaɗan baya bashi haushi sosai. To ana da wahalan controlling ɗin shi. Amma mutumin da ake saurin controlling ɗin shi shine mutumin da yake da saurin jin haushi. Idan kana da saurin jin haushi, za a yi saurin control ɗinka. Mata, kamar yadda na gaya muku cewa su mata suna da basira. Su mata sun san me suke yi. Mace ta san me take yi. Za ta ringa ba, in mace tana son ka, za ta gwada ka ai. You understand? Za ta ringa creating ɗin faɗa tsakanin kai da ita. Me dalilin faɗa? Dalilin faɗa shine tana so ta yi jawo faɗa da kai saboda soyayyan ya koma sabo. You understand? Tana so ta yi faɗa da kai saboda idan kun daina magana, za ka ringa damuwa da ita. Za ka zo ka nemi sulhu. Za ka zo, to tana so ta yi control. Duk lokacin da ka ga mace tana yawan faɗa, tana yawan kawo faɗa tsakanin kai da ita, tana so ta yi controlling ɗin relationship ɗin. Ya zama na cewa ita ta yi manipulating ɗinka. You understand? Idan mace ta yi manipulating ɗinka kuma, kai ne za ka koma kana binta. You understand? Kai ne za ka so ta fiye da yadda take son ka. Su mata suna da basira. Su sun san suke yadda suke control. They are very smart. Sai dai namiji yana da hangen nesa ne, amma mata sun fi namiji wayo. You understand? Amma namiji ya fi mace kaifin hankali. You understand? Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.